Malam, ba fa akan sabon Allah malala da kake gani ba, har cikin addini. Har cikin addini. Duk waɗannan bidi'o'i, waɗannan shirkiyat, wannan balangwaje da kake gani duk shaidan ne. Annabi ya ja hanya madaidaiciya, ya ja waɗansu hanyoyi a gefe, ya ce kowace hanya akwai shaidanin da yake kira a kanta. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Allah ya ce wa ma arsalna qablaka wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba mu aika wani manzo ko annabi kafin ka ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, illa idza tamanna, face lokacin da manzon ko annabin zai karanta wa mutanensa wahayin da Allah ya mishi, alka shaitan fi umniyatihi, sai shaitan ya jefa waswasi da rudu da shakka a cikin abin da ke karanta wa mutane. Lokacin da ake sauraro sai mutum ya saurari abin baibai. Jama'a ne kun fahimta? A wani waje Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi, ku da duk abin da kuke bautawa koma bayan Allah, hasabu jahannam, dukan kuma kamashin jahannama ne, antum laha waridun, duk za ku gangara zuwa wuta. Sai shaidan ya jefa wa kafiran Makka suka ce yawwa, to ai kaga ayan nan an ce innakum, ku, wa ma ta'buduna min dunillahi, da abin da kuke bautawa koma bayan Allah. To ai Qur'ani ya ce Nasara suna bautan Almasihu, Yahudawa suna bautan Uzairu. To tunda an ce ku da abin da kuke bautawa, kaga inda shedan ya fito musu. Jama'a mun fahimta? Duk waɗannan kafirce kafirce da kake ji da shirkoki da sauransu ta irin haka ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne aka saukar da Ƙur'anin a gabansu, da ɗumi-ɗuminta aka musu bayani da tafsiri. So ka ajiye abin da suka zo da shi, ka ɗauki abin da wani shehi ya zo da shi. A ba sai yi ba. A ba sai yi. Babu lissafi, babu lissafi. Jama'a mun fahimta? To sai ka ɗauki ayar yadda kai za ka kalle ta sai ya canza maka bayaninta, ko ka kalli hadisin. Shi yasa aka ce ka bauta ma Allah bisa haske na Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Jama'a mun fahimta? Amma don kai ka jawo ayar ka ce kai za ka fassara, ka yi bayaninka, in mai tsina ma ba haka suke fassara Ƙur'anin ba? Haka ne. Tun yadda karkace ya jawo aya ya juya ta yadda yake so. Haka ne? Haka ne? Allah ya samu dace. Allah ya ce inna ja'alna shayatina awliya lil ladina la yu'minun. Allah ya ce mun sanya shaydanu su zama majibanta ga waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Duk wanda bai yi imani da Allah ba, ya bauɗe ya kauce, to shaidan sai ya jibanci al'amarinsa, sai ya zama majibancin al'amarinsa, shine mai shirya mishi tafarki. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya ce
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها.
Na'am.
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء.
Na'am.
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Ya ce wa idza fa'alu fahishatan, haka kafirai suka rayu. Idan suka aikata alfasha, ƙalu sai su ce wajadana alaiha aba ana, mun samu iyayenmu ne a kai. Gargajiya kenan. Ai 'ya'yan Annabi Muhammadu su ne kawai da su ce mun samu babanmu a kai. Amma duk malantan babanka wallahi ka kawo dalili. Duk malantan babanka sai ka kawo dalili. Inna wajadana. Ka lura da 'yan bidi'a, galibi da ka samu in suna kare bidi'a 'yar gida ce. 'Yar gida ce, gidansu ne haka abun yake. To yanzu zai tashi ya yi aiki ne don tsare martabar gidan ta hanyar kare barna. Haka ne ko ba haka ba? Amma lafiyanka kalau haka kawai za ka je ka kama bidi'a? Ita matsalar bidi'a akwai ɗan ƙauyenci ƙauyenci ma a cikin wallahi. Inna wajadana. Haka ga sunan a Qur'ani rututu. Bal qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana. Inna wajadana aba'ana ala ummatin. Qalu hasbuna ma wajadana alayhi aba'ana. Abinda muka samu iyayenmu suna kai. Ai matuƙar babanka ba annabi ba ne, ba dama kai dalili da abinda babanka yake kai. In babanka ya ce to ya kawo dalili. Yawa, in babanka ya yi ya kawo dalili, amma cewa babanka a Alƙur'ani da sunna manzonmu Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Kuma ka duba, watan yana daga cikin mafi munin abin da kafirai suka turje a kai, wannan maganar mun samu iyayenmu a kai ɗin. Kai ta bin waɗannan ayoyi a Ƙur'ani. Idan mutum ya tashi a cikin wannan masifar, shi yasa duk mummunan abu da ka gani a gidanka ba kyau, ka yi ƙoƙari ku taka birki ma abun. Jama'a mun fahimta? So wani abu ne matarka ta fito da shi, a'a kaza, ku zauna. Wannan abun ne ba zai ɗaga mun hankali yadda kike tsammani ba, amma fa yaran mu suka tashi suka same mu akan wannan abun, ya zama masifa. Allah kuma zai tambaye mu akan wannan abun ranar alkiyama. Allah zai tambaye mu akan tarbiyyar 'ya'yanmu da abin da suka tashi a kansa. Kar ka yadda ka yi sakaci da wani barna a gidanka. Abinda mutum ya tashi, abinda mutum ya tashi ya same shi a al'adance a gida, yana da wahalan bari. To amma wadda ya fahimci addini ya ji tsoron Allah, sai ya watsar da shi kawai. Sai ya watsar da shi kawai. Haka ne.